Turƙashi, har yanzu dai zaman zulumi bai ƙare ba a jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ta Nijar suka ci gaba da yin zaman dirshan a ofishin jakadancin ƙasar Faransa wato da ke Nijar. In dai ba ku manta ba, kwana 2 ne wato rundunar sojin ƙasar ta Nijar wato ƙarƙashin jagorancin Janar Tchiani Abdurrahmani musamman ma ya bada umarnin cewa wato shugaba ko kuma ofishin jakadancin na ƙasar ta Nijar, ko kuma a ce jakadan Nijar ɗin, jakadan ƙasar ta Faransa a ƙasar Nijar, an ba shi umarni da kuma wa'adin awa 48 akan ya tattara ya nasa ya nasa ya fice daga ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma an samu turjiya daga ɓangaren jakadan na ƙasar Faransa a ƙasar Nijar, wanda ya ƙi fita daga ƙasar. Tuni dai bayan ƙin fitar tasa ne kuma aka yanke masa wutar lantarki da kuma ruwan da yake amfani da shi a gidansa da iyalansa, sai dai hakan kuma bai sa ya bar ƙasar ta Nijar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa dubun dubatan matasa maza da mata ne suka yi zaman dirshan, ma'ana a ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Nijar, wanda hakan na nuni da cewa da yadda 'yan Nijar ɗin suka kosa da Faransa ta kwashe nata ya nata, ma'ana ta bar ƙasar ta Nijar. Dai ba ku manta ba, duk da umarni da kuma wato wa'adi da aka ba wancan jakada na ƙasar Faransa a ƙasar ta Nijar, har yanzu dai ya ki kwashe kayansa kuma ya ki barin Nijar ɗin, sakamakon cewa Faransa ta goya masa baya cewa babu wani doka da ya tabbatar da cewa dole sai sun fita daga ƙasar ta Nijar. Suna nufin fa cewa yanzu haka ma sun gargaɗi sojojin Nijar akan cewa kada a matsa ma 'yan ƙasar su ko kuma taɓa jakadan su. Sai dai a shawarwarin da wato masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka bayar shine kada a afka ma wato a jakadan ƙasar ta Faransa a ƙasar Nijar, ma'ana kada a taɓa lafiyarsa ko iyalansa ko kuma wani ɗan ƙasar Faransa a taɓa shi. Hakan na iya jawo matsala da kuma wato yaƙar Nijar ɗin, sakamakon cewa za a yi musu tarko a yi amfani da wannan jakada na ƙasar Faransa musamman ma a fusata su domin su taɓa shi. Suna taɓa shi za a iya afka musu da yaƙi, kasancewar dama shine babban burin ƙasar ta Faransa. Wannan dai shine yanzu abin da ke faruwa yanzu haka, al'umma na yin cincirindo a ofishin jakadancin Faransa domin dai wato wannan jakada ya fice daga Nijar.